Live fa naga ana nunawa. Dan gidan shugaba Tinubu ya cika shekara 40, Sheyi. Alaramomi an tare da zungura zunguran huluna da rawani. An taru yadda ka san rawanin aljanu. An taru ana mushi sauka Alkur'ani 313, shi dan gidan shugaban kasa. Mun gode, yana son Alkur'ani, ya kyauta wallahi tun da ya ce a zo a mai karatu Alkur'ani. Amma su malaman mu tambayar mu akan su take. Ba su san Najeriya tana cikin wani hali ba? Ba za su yi saukan Alƙur'anin 313 a kan Najeriya, Allah ya gyara mana halin da muke ciki ba? Sai akan Sheyi? Saboda an ga naira ko? Katsina a Kankiya fa aka zo. Kankiya, cikin garin Kankiya fa. Galadiman Kankiya har raunuka an mushi, ban sani ba raunukan na harbi ne ko na mene. Galadiman Kankiya da ƙyar ya sha saboda shi ya ƙi yadda ya tafi. Jarumi ne ya ce Allah ba zai tafi ba, sai da tafi da gawar shi. Aka yi ta artabu, suka ga dai ba za su samu nasara kan shi ba, suka ɗauki suka tafi. Kankiya fa. Kuma haka wai kowa sai ya ce wai Najeriya ana zaune lafiya. Ai an yi maganin ta'addanci. Wani ta'addanci aka yi maganin shi? Ba yi maganin kwacen waya ba ko an yi? Ba yi maganin satan mashin ba ko an yi? Balle su manyan 'yan ta'adda da suke daji. Amma ba komai. In Allah ya da sauƙi na nan zuwa da izinin Allah. In tsanani ya kai tsanani, fa inna ma'al usri yusra. Sauki zai zo. Waɗanda duk suke cikin wannan abu Allah zai shafe su. A sa ko ta mota da ake cewa delete all ko? To delete all Allah zai musu. Ba wani abu a gurin Allah. Inna wahalal biyuta la baitul ankabut. Wannan mulkin nasu kaman gidan gizo-gizo ne, wallahi lokaci ɗaya Allah zai yaye su. Sai ya zamanto tarihi kawai. Ko muna nan da kai, yanda yanzu America ta fara kawo maganar ana yi ma Kiristoci kisan ƙare dangi, ai ba su take nufi ba. Ai ta jeho maganan ne, ƙwallo ce ta jeho. Na biyu za ta biyo, ta uku za ta biyo, ana nan. Yanda ake zaluntar mu ana kallo, ana kashe 'yan uwanmu, ana kashe mana jama'a a binni da ƙauye, yunwa na kashe mutane ba a ce komi ba. Wallahi muna nan da kai, albarkacin Alƙur'anin nan da muke karantawa, sai kaga da Amerika da su shugabannin Najeriya an zo ana faɗa. Kuma ita ce za ta zamanto ƙarshen mulkin su. Kuma mu abin da muke fata kenan, kowa zai kawo mana ƙarshen zalunci, Allah ya bashi dama akai ya kawo mana ƙarshen zalunci. In ya kawo, sannan mu kuma ma san abin da za mu biyo baya da shi in Allah ya so yadda. Amma zaluncin yayi yawa. Bashi kullum, bashin safa daban, na rana daban, na yamma daban. Malamai suna kallo amma ba za su ce komi ba. Ɗazu live fa naga ana nunawa. Dan gidan shugaba Tinubu ya cika shekara 40, Sheyi. Alaramomi an tare da zungura zunguran huluna da rawani. An taru yadda ka san rawanin aljanu. An taru ana mushi sauka Alkur'ani 313, shi dan gidan shugaban kasa. Mun gode, yana son Alkur'ani, ya kyauta wallahi tun da ya ce a zo a mai karatu Alkur'ani. Amma su malaman mu tambayar mu akan su take. Ba su san Najeriya tana cikin wani hali ba? Ba za su yi saukan Alƙur'anin 313 a kan Najeriya, Allah ya gyara mana halin da muke ciki ba? Sai akan Sheyi? Saboda an ga naira ko? Wallahi Allah zai mana maganin su. Ba magana wani malami, kowane ne yake goyon bayan wannan zaluncin da ake a ƙasar nan, wallahi Allah sai ya kawo ƙarshen shi. Alfarma sai na Rasulullahi. Kuma kar ku yi mamaki wai ku je na cewa America za ta faɗa da gwamnatin ƙasa. Ita America interest ɗinta take karewa. Da zarar interest ɗinta babu, to wallahi ba ruwanta. Kuma dama Allah ya gaya mana tun baya, wa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum yawwa. Zaka ɗauke su kansa a ɗaya yake, kowa zuciyar shi daban. Allah zai mana maganin su insha Allah. Alfarma sai na Rasulullahi.